Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya dama ni ba a ta'aliki zan yi ba, kusan ban cika so idan an zo tarurruka irin wannan ba a sa shi ya zama kamar ƙa'ida dole sai kowa ya yi magana. A Dr. Ibrahim Disina baƙonmu ne. A yadda ka ce ya yi takanas ta Kano, to takanas ta Bauchi ba ta Kano ya ba. So Dakta yadda ya zo lafiya, Allah madaukakin sarki ya kuma mai da shi lafiya, ya tsare mana shi ya kuma tsare mana mutuncinsa. A dukkan abin da muka yi wa Dakta ya cancanta a muƙabilin ba za mu iya masa ba daidai da yadda yake yi, sai dai kawai mu iya abin da za mu iya. Wallahi wani abu da zai burge ku, Allah ya sa kyakkyawan zaton da muke masa a wajen Allah ya fi haka. In kai mu'amalanci shi za ka ga karatun da kuma yake da shi, ɗabi'un kyawawa wajen ɗabbaka karatun sun fi karatun yawa. Wanda wannan kuma shine bashin da ake bin mu mu ɗalibai yanzu. Duk da muka samu kanmu mu yi ƙoƙari ya zamanto karatunmu ya fi ɗabi'unmu kyawawa su fi karatunmu yawa. Sannan sai wanda ya gina wannan masallaci, shi Alhaji Sani Dauda, wato ASD kenan, Allah ya ƙara masa lafiya. Ina cikin garin Kaduna nan, in na faɗa wa mutane wani abu za su yi mamaki. Kun san tun da nake a rayuwata ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, wannan shine karan farko. Wani ya ce kai, abin yana ba shi mamaki. Wannan ita ce rana ta farko da muka haɗu da shi fuska da fuska haka, ido da ido. To amma dai a ko da ba mu haɗuwa ɗin, alhairansa suna gangarowa ta wata hanya suna zuwa gurina. Ga akarami nan shine shaida. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka mutuncin ka, ya tsare maka imaninka, abin da ke hannunka na dukiya muna roƙon Allah ta'ala ya tsare maka shi. Allah ya buɗa maka hanyar arziki fiye da yadda kai kake neman arzikin. Ko shakka babu mutane za su gaskata ni cewa lallai al'umma ta amfana da dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala da addini ya bashi. Da kuma muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da ainihin wato alheri. Magana ta ƙarshe ita ce maganar da ta shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ce da take da faɗin gaske. A wannan zamanin ana buƙatar mu yawaita ta, musamman lokacin da wasu suka mayar da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kawo abun farmaki. To wajibi ne kuma mu mu ɗauke shi a matsayin ibada don Allah ya ba mu lada wajen kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu uku ake a gane al'umma tana da rai ko ba ta da rai. Na farko, a kai farmaki kan mutuncin Allahnta. Na biyu, kan mutuncin annabinta. Na uku, kan ƙur'aninta. In za a kai farmaki kan Allah da annabi da littafin Allah, a ga al'umma shuru, to alama ne al'ummar ko tana amsa sunan musulunci ba ta da rai gaskiya. Wannan yana ciki. Don haka Hassanu bin Sabit cikin baiti ƙwaya ɗaya da ya ce wa ahsanu minka lam tara qattu ayni, mafi kyanka a duniya, ya ce ido na ne bai taɓa ganin shi. Sannan ya ce wa ajmalu minka lam talid nisa, mutum mafi kamala a duniya mace bata taɓa haihuwa irin shi ba. Sai ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibi, an halicci ka ka kuɓuta daga kowane irin aibi, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kamar Annabi sai da ya faɗa ma Allah ga yadda yake so Allah ya halicci shi, sannan Allah ya yi shi haka. To kaga ƙarshen kenan, kai ka faɗa wa Allah ga yadda kake so a yi ka, kuma Allah ya yi ka haka.